Abinda huɗuba ta ƙunsa gwargwadon hali. Allah ya sa abinda za a faɗi ya amfane mu duniya da lahira baki ɗaya. Abinda huɗuba ta ƙunsa shine yana daga cikin abin da ya baibaye mutane, wanda ainihin ya yi wa mutane da baibaye, waɗanda haƙoƙin Ubangiji ya ɗora a kansu na waɗansu mutane ya zama ba a ba da irin waɗannan haƙoƙi ba don komai ba saboda irin wannan sifa wacce take mummuna, wacce take tare da ainihin waɗanda Allah ya ɗora wannan haƙƙi a kansu. Ba wata sifa ba ce wannan, ita ce sifa ta riya, yin abu ba don Allah ba. Wannan shi ne ake so a yi magana. Kuma mutum ya gane matsayin riya a cikin addinin Musulunci ba abu ne mai kyau ba. Duk da cewa shaiɗan yana ƙawata mara mai yin irin wannan yana jin daɗi a cikin zuciyarsa, kan jama'a za su ce wane ya yi, alhali Allah baya son wannan al'amari. Saboda haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi gargaɗi a wurare da yawa a cikin Alƙur'ani game da ainihin ƙarshen abin da zai samu wanda yake aikata aiki don wani ba don Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira irin wannan aiki shirka. In muka ji abin da ake kira shirka shine mutumin da ya mutu yana yi ba shi ba Allah, domin ba zai haɗu da Allah daidai ba irin yadda yake tsammani, zai haɗu da Allah irin yadda baya tsammani. Allah ba zai mishi maraba da lahira ba, Allah ya sauwaƙe. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa akhwafu alaikum ashirkul asghar. Mafi abin da na fi jiye muku tsoro, ko yana daga cikin abubuwan da nake jiye muku tsoro, shine shirka wacce take 'yar ƙarama. Sahabbai suka ce, me ce ce wannan shirka 'yar ƙarama ya Rasulullah? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, shine mutum ya yi abu ba don Allah ba, ya yi ne don mutane su gani, ko gani su ce ya kware, ko kuma su gani su ce ya burge, ko ya taimako, ko ya abu don mutane su amfana. In ya yi wannan don a faɗi haka, to wallahi bai da lada ko daidai da ƙwayar zarra. Da zai ciyar da duniyar nan gaba ɗaya da irin wannan sifa, to a komai bai da shi a wurin Allah. Ya ce irin wannan za su fuskanci Ubangiji suna tsammanin ainihin suna da wani abu, irin su ne ayyukansu suke zama waɗannan haba'an mansura. Allah ya ce, wa qadimna ila ma amilu min amal faja'alnahu haba'an mansura. Za su gabace mu da aiki waɗanda suke tsammanin cewa wannan aiki ne na ƙwarai. Sun yi a nan duniya don su burge, kila sun gina masallatai, sun gina makarantu, sun kai mutane haji, sun biya ma wasu kuɗin makaranta, ayyuka ne na alkhairi. Sun gina gidaje don wasu su amfana, amma sun yi wannan don a ce sun yi, ko don a ce sun fi kowa. Wallahi Allah ba zai ba su lada daidai da ƙwayar zarra ba. Ƙwarai aiki ne mai kyau ka gina masallaci, aiki ne mai kyau ka biya wa kuɗin makaranta wanda ba da shi, ko ka taimaka wa ‘ya'yanka, ko harka irin ta asibiti ka yi don ainihin mutane su amfana da wannan. Irin waɗannan ayyuka ma cewa ko da ba ka da rai, in ka yi su don Allah suna zamowa sadaka jariya, in dai ana amfani da wannan abu. Amma ko da shekara nawa za a yi ana amfani da wannan abin, kana da rai ko ba ka da rai, ba ka da lada a wurin Allah, don ba ka yi don Allah ba, ka yi don wasu su gani ne. Saboda haka mu yi hattara, duk abin da za mu yi, mu yi ƙoƙari mu yi shi don Allah. Kuma kada mutum ya ce ainihin wani abu tun da kila dai za a ce ya ƙi, shi ma an ce riya ce. Tarkul amali li ajalin nasi shi ma riya. Saboda haka abin da za ka yi, ka yi shi da ikhlasi, niyya tsarkakakkiya, ka yi don Allah ne, ba ka yi don wani ba. Za a faɗa ko ba za a faɗi ba, shikenan. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yana daga cikin bushara ga ainihin mumini na karɓuwar ayyukansa, jama'a su rinka cewa wannan aiki ya yi kyau, wani mutumin kirki ne. Amma fa niyyar ta zamo ba don haka aka yi ba. Wai an nema bushara Allah ya karɓi aikinka, amma niyyar ka ta farko ta zama ka yi don Allah ne. Wannan faɗa da aka yi ba za ta juya aikin ka ya mai kamar da shi riya ba. An gane ko?
Yura'una nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila. Allah ya ce suna yi don mutane, ba sa tuna Allah sai ɗan kaɗan a cikin ayyukansu. Saboda haka sun yi ba don Allah ba ne, shi yasa Allah ba zai dube su ba cikin irin wannan ayyuka nasu. A sai da na Ali wani lokaci ya yi bayani, ya ce ainihin kowane mutum yana da alamomi, wanda daga cikin irin wannan alamomi in ka gan shi za ka san shi ne. Ya ce mene yana da alamomi guda huɗu. An gane ko? Ya ce ainihin ya takasa idza kana wahdahu. Duk abin da zai yi, duk ai kwarewan aikin, in shi kaɗai ne sai ya rinka yin shi yana kasala cikin aikin, bai yin shi cikin jin daɗi. Wa yanshitu idza kana bin nas, ya ce in ko cikin mutane ne, kai ka gan shi ainihin kazar kazar ne suke ce ma eye service ko, sai kwari kwari ko don a ce ya iya. Haramun ne wannan, kuma ba ka da lada ko ɗaya a wurin Allah ko mun kyan aiki. Da yadda za ka yi shi mutane suna nan, da yadda za ka yi shi babu mutane, ka yi shi iri ɗaya da niyyar Allah ya karɓi aikinka. Sai wani biyu kenan. Sannan yake kuma wa yazidu fil amal idza usniya alayhi, sai ya ƙara in aka yabe shi, ko ba haka ba? Muna gani maro ba suka zungure mutum, sai ya shiga gida yana fito da manya-manyan riguna. Ba haka ba ne? An ce ya iya, shi ya bani wannan, ya ba wani, ya sai ya ƙaro. Amma kuma wayan kusu idan sun bari, sai ya rage aikin. In aka ce wannan abu da kake yin nan ba kaza kaza ba ne, sai ya ji bai jin daɗi. Ashe dama ya yi ne lokaci ya iya. Saboda haka duk mutumin da zai aiki ya yi ƙoƙari ya fita daga cikin sifofin nan guda huɗu. In zai yi abu ko a ɓoye ne, babu mai ganin sa, ya yi shi da gaske. In zai yi abu ko a cikin mutane ne, ya yi shi kamar yadda zai yi shi babu kowa. Ko Allah yana gane ka, lam takun tara fa innahu yaraka. In kai ba ka gani Allah, Allah yana gane ka. Kuma Allah ya ce ku yi aiki, a imalu fa sayara Allahu amalakum. Allah zai ga irin wannan aikin, wa rasuluhu wal mu'minun. Mu Allah manzon su zai gani, kuma mu'minai za su ga cewa eh, kun yi aiki don ya saka muku ainihin da alkhairi. In sun gani sun faɗa, wani babu komai, kai don Allah ne. Imalu, ku yi aiki, aikin nan don Allah kawai shi kadai. An gane ko? A wani wuri Allah ya ce wala tushrik bi ibadati ahada. Kaga a nan ya fassara wancan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan da yake cewa ar-riya'u shirkul akbar. Allah ya ce kada ku yi shirka da Allah a cikin wani aiki ku ɗaya. Ko shi ne kada ka yi don wani ya ce, ko don wani ya yabe ka, ko don wani ya nuna cewa kai wani ne. Saboda haka kar ka yi aiki don irin waɗannan ayyuka, ka yi aikin ka don Allah, wanda shi ne ake kira ainihin aiki na ikhlasi don Allah, babu riya a ciki. Aikin riya Allah ba zai karɓa ba. Kuma nan ainihin kasa kasa Ubangiji yana gaya mana a cikin sura da muke karanta kowane lokaci muna wucewa a kanta. To saboda haka kada mu zama ainihin waɗanda suke wucewa a kan surori, ba sa tuna abubuwan da suke cikin su. An gane ko? Kan mu zama masu yawan tuna alai halin, a'a, mu zama cewa masu ainihin tafakkuri a ciki. Duk abin da zai zo mu yi tunani, me Allah ya ce, ya Allah ya ce. Ko Allah ya ce yura'una nas cikin ainihin azaba ita lazi ko wani gida wailul lil musallin alladhina hum fi salatihim sahun alladhina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un. Allah ya faɗi sifa irin na mutumin banza, sallar da bayyin ta ma sosai sai yadda ya ga dama, ba irin yadda Allah ya ce ba. Kuma in ya tashi ayyukansa, irin waɗannan mutane yura'un sai su yi don riya, don a gani a ce sun iya. Ko in aiki na alkhairi ya tashi, ko da ɗan kankani ne shi kake kira ma'un, ba sa yi kuma ba sa taimakawa, sai su hana aiki. Ko da makocinsa ne ce ba ni aron ƴar fatanya dan gyara waɗannan, sai ce ba zai bayar ba. Amma da za a zo ana kiɗa a ce aikin gayya, sai ce ya ba da dozin guda, ba don komai ba, don a faɗa. Wannan haramun ne mutlaƙan, babu wani sassauci a ciki. An gane ko? Kar mutum ya ce ai dukiya ta ce, zan yi yadda na ga dama da ita. Baka isa ba, ba dukiyar ka bace. Ainihin wakili ne Allah ya danka wannan abu ya baka. In baka yi yadda ya ce ka yi ba, zai maka sakamako, sakamako mummuna wanda yake ainihin ƙarshen abun ba za ka ji daɗi ba. Saboda haka wajibinmu ne mu tashi mu gane irin.
Cire wani abu na ciki wanda duk zai dame ka da bakin ciki, Allah sai ya cire. Duk abin da ka gani a aljanna ko a wutar, kai dan aljanna ne, sai ya burge ka. Mutum ko mahaifinsa ya gani a cikin wuta, ba zai nadama ba, ba zai bakin ciki ba kuma. Sai ci gashi, ba don Allah ya cece ni ba na yanzu na tare da kai. Bai bakin ciki, an cire wannan abun da cikin zuciyar shi. Ba don haka sai ya ce ya bata wa danginsa, to bai bata musu ba. Wala taziru waziratu wizra ukhra. Laifin wani bai hawa wani, wani bai ɗauke mu wani aikin wani. An gane ko? Allah yana sakamako ne da irin ayyukan da kowane mutum ya aikata. Da ainihin laifin wani yana hawa wani, sai a ce wannan mutum ya jawo waɗansu mutane, to ba zai jawo kowa ba, kansa yake yi wa. Kullu nafsin bima kasabat rahina. Dukkan rai ana saka masa, koko dukkan rai ainihin fansa ne akan kanta. In mutum ya yi aikin alkhairi, fa li nafsihi. In mutum ya saba, fa alaiha, ya yi wa kansa. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Allah bai zalunta kowane irin mutum. Duk abin da ake za a saka wa mutum irin aikin da ya yi. An gane ko? A ganin fal yau la tuzlamu nafsun min shay'in. A yau ba a zalunta wani mutum daga wani abu. Wa tujzauna ma kuntum ta'malun. Ana saka muku da irin abin da kuka zama kun aikata. Kenan duk abin da za ka yi, kai don Allah, shine ikhlasi kuma shine ihsani. An gane ko? Ikhlasi, ka tsarkake aikin ka don Allah. Ihsani, ka yi don Allah, ba ka yi don wani ba. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ko? Yace shine ka yi wa Allah abu kamar kana ganin sa. In kai ba ka ganin sa, shi yana ganin ka. Wannan shine, in kai don haka, ka samu kuɓuta a wurin Ubangiji. In ka saba wa haka, sabanin ainihin kuɓuta a wurin Allah, ba za ka kuɓuta ba. Allah ba zai rangwanta maka ba, ba za ka samu alkhairin da wani yake samu ba. Kullum abin da za ka tara ƙari ne ainihin na musiba akan abin da kake aikatawa. Saboda haka wajibi mai hatara, malami ya ƙara jawo hankalinmu, ya nuna mana ainihin cewa an yi lura daga cikin irin ayyukan da muke yi, kada mu zamo masu asara ranar kiyama. Kuma ya ce ainihin mai riya yana da wata sifa a ranar kiyama, ko za a kira shi da wasu irin sunaye. Farko dai yana da sifofi guda huɗu yawan kiyama. Za a kira shi ya mura'i, na farko kenan, ya kai mai yin aiki don mutane su faɗi, mai yin riya. Sannan a sake kira shi a ce ya ghadir, ya mai cin amana, mai saba alkawari, domin ya yi alkawarin ya bauta wa Allah shi kaɗai, ba zai haɗa Allah da kowa wajen bauta ba, amma ya yi aikin shi don waɗansu su gani. Sannan a kira shi ya fajir, ya fajiri, mai mummunan aiki, mai saba wa Allah, mai yin yadda ya ga dama. Sannan a sake kira shi ya khasir, a kira shi ya taɓaɓɓe, mai asara, wanda bai da sakamako a wurin Allah. A ce ku tafi wurin waɗanda kuka yi aikin nan domin su, shin za ku samu sakamako a wurin su? A ranar kiyama za a gaya wa mutum irin wannan. Saboda haka wajibin mutum ne ya tsarkake aikinsa, in bai tsarkake ba zai gamu da Allah. Mu ji tsoron Allah, kada a yi mana kira da irin wannan kira, a kira mu da irin waɗannan sifofi guda huɗu. Kaga a nan duniya mutum yana da sifa huɗu: baya aiki in shi kadai ne, sai ya yi shi yana ainihin kasala. Baya aiki a cikin mutane don su gan shi, sai ya yi ta ƙoƙari don a ce wani mai iyawa ne. An ce wata rana wani mutum a lokacin a yaƙin Uhud, wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce wannan mutumin yana ta ƙoƙari, yana kutsawa cikin kafirai, yana ta ainihin sara, yana suka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, me kuke tsammani da wannan mutumi? Ka ce mutumi ne mai ƙoƙari da gaske, kuma gashi nan yana ta ainihin jihadi. Da wannan mutumi aka kashe shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mutum dan wuta ne. Sahabbai suka yi mamaki, ya za a yi mutum mai aiki irin wannan, wanda ya mutu shahidi don ɗaukaka kalmar Allah, aka kashe shi a fagen yaƙi, kuma ya mutu yana wanda ba musulmi ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi ne, yayi wannan irin kutsawa don a ce shi jarumi ne, ba yayi don Allah ba. Saboda haka jarumtakan nan da ake cewa shi jarumi ne, iyakacin ta kenan a nan duniya. Allah ba zai ba shi lada ko kaɗan a lahira ba, duk da cewa wanda aka kashe a fagen yaƙi an nemar kyakkyawan zato cewa ɗan aljanna ne, amma shi dan wuta ne, gashi ya mutu a fagen yaƙi. Saboda haka mu tsare, mu ji tsoron riya, mu ji tsoron aiki don a faɗi. Allah ya taimake mu a bisa tsarewar ayyukan mu, mu yi su don Allah, Allah kuma ya ba mu ladan abun. Allah ya sa abubuwan da ake karantar da mu su amfane mu duniya da lafiya. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya.